ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن البقر اثنين ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا؟ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka a cikin wata mai albarka, kuma a kwanaki 10 masu albarka. Yau 26 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1440 daidai. Lissafin da tarihin mishan yau mana 31 ga watan 5, shekara ta 2019. Kuma cikin amincewar Allah a wannan rana ta yau muke rufe wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma da muka gabatar a wannan masallaci na tsawon kwanaki 26 a cikin wannan wata. Ina addu'a abin da muka karanta Allah ya ba mu ladarsa ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Kurakurai da muka yi Allah ya gafarta mana.
Harafi da Allah ya karanta, Allah ya sa muna cikin masu tarayya a cikin ladan. Jiya da safe aka rufe tafsiri na mata, yau kuma ake rufe tafsirin maza. Kafin mu shiga karatu, ku kabbara wa Ubangiji, ku ce Allahu Akbar. A takbir, a takbir. Wato aikin alkhairi na so yake yi, ba san da yake tsayawa ba. In ba ku manta ba, ran da muka kaddamar da fara ba marayu gudunmuwa miƙa musu a cikin wannan wata, mun gabatar da gudunmuwa da wata baiwar Allah ta turo zuwa wannan majalisi tun daga ƙasar Turkiya, tun daga ƙasar Turki. Kamar yadda a baya muka samu wata baiwar Allah da ta aiko da gudunmuwa tun daga ƙasar Ingila. Kamar da zai ba ku sha'awa, a yau kuma sun ga gudunmuwa mun samu daga ƙasar Amerika. Daga nan za mu gane inda wannan karantarwa ta suna ta kai. Sai ga wata baiwar Allah, Hajiya Hafsat Bala Jafar. Hajiya Hafsat Bala Jafar. Wanda ya kuma ta ba Bala Jafar yana daga cikin trustee da suke da sa hannunsu a kan rijista na wannan ƙungiyar ta Izala ta ƙasa baki ɗaya. Sai ga wannan baiwar Allah tana can United States of America. Tun daga can ta aiko mana da gudunmuwa wa marayu, ta ce ita ma ga tallafinta na kuɗi cash ₦100,000. Ita ma tana bibiyar wannan aiki na alkhairi na tallafawa marayu da kuke yi. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ya nuna kun asasa aiki na alkhairi da ba san ƙarshen sa ba. Wani abu da zai ƙara ba ku sha'awa. Jiya ina magana da Dr. Abdulkadir Kazaure, wanda shi ne sakatare na kwamitin zakka da waƙafi na ƙungiyar Izala ta Najeriya. Yake cewa ana gafarta mana, akwai wasu bayan Allah da ƙasar Cote d'Ivoire. Sun kira shi a waya cewa su ma suna so su ɗan ba da nasu tallafin a wannan aiki na tallafawa marayu da ake a wannan majalisi mai albarka. Suka ce kullum suna bibiyan abin da ake yi daga can birnin Abidjan a ƙasar Cote d'Ivoire. Suka ce su ma ba za su bari a bar su a baya ba, sai sun sa tasu sadakar a wannan majalisi cikin gudunmawar da ake wa marayu. Ya ce a sanadiyar haka ya lalace ɗaya daga cikin membobi na kwamiti domin a samu lamba akawun ɗin da zai iya yin hulɗa da su domin a samu gudunmawar da za su bayar ta iya isowa. Na ce kada ya damu, ya ci gaba da hulɗa da su, in Allah ya amince za su ba shi hanyar da za a iya bi su ma su iya ta ba da tasu gudunmuwa. Abin da wannan yake nuna muku shine aikin da kuke yi a wannan wuri ba ya shafi Najeriya ne kawai ba, ya shafi Afirka, ya shafi Middle East, ya shafi Europe, ga shi har muna samun gudunmuwa da ƙasar America. Allah ya ƙara wa wannan aiki naku albarka. Allah ya sa mana shi a cikin mizanin kyawawan ayyuka. A ranar tashin alkiyama mu samu ba gara ba zama. A yau ba za mu samu damar karanta ɗaiɗaiku waɗanda suka aiko da gudunmuwa ta marayu ba, amma bayan kayayyaki da aka aiko, an aiko da gudunmuwa banda wanda na ambata ɗin nan, ₦104,985. Wannan shi ne gudunmuwar da aka tara daga bayan tashi na tafsiri jiya zuwa wannan safiya. Ku ci gaba da ba da wannan tallafi na marayu, ko mun rufe tafsiri aikin bai kare ba. Wannan kwamiti kwamiti ne mai albarka, kuma kwamiti ne na bayan Allah masu amana. Amana da muka danka musu sun riƙe, kuma kullum sai ƙara ƙoƙari suke wajen kullum mana da hanyar da aikin zai ƙara inganta.
Mun ji sabon shafi da aka buɗe na yadda za a samar da kemis kemis domin tallafawa mu, domin dai ci gaba da tallafawa yadda marayu bayan Allah. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi baki ɗaya. Za mu yi karatu kaɗan kamin mu gabatar da jawabai na rufe wannan taro. Yanzu ma yana ganin shugabannin ƙungiyar Izala na jihar Niger, Alhaji Da Aliyu, shugaban ƙungiyar Izala na Suleja, ko mataimakin shugaban ƙungiyar Izala na jihar Niger, kuma a cikin tawagar tasa na ga hada shi mataimakin shugaban ƙungiya na Suleja da suna tare. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai mataimakin national MC na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, shi ma ya jero daga jere kuma da manyan ba da a wannan majalisi. Masu martaba sarakuna da suka sa wannan taro albarka ta fuskar halarta, mana addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Adadin mako za ka iya tuno mana inda muka kwana.
ومن الأنعام حمولة وفرشا. كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Idan ba mu manta ba, a aya da muka karanta jiya, wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin wa naqla wa zar'a mukhtalifan ukuluhu wa zaytun wa rumman mutashabihan wa ghayra mutashabih. Allah ya ce kulu min samarihi idza athmara wa atu haqqahu yawma hasadihi wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Mun ce akwai tambaya guda biyu da za ta taso a sanadiyar aya da Allah ya ce ku ba da haƙƙinsa a ranar da kuka girbe. Menene wannan haƙƙi? Malamai sun yi maganganu a kai. Wasu malamai suka ce haƙƙin da ake magana a kai shi ne haƙƙi na zakka. Kenan ku cire zakkar kayayyakin gona a ranar da kuka yi, a ranar da kuka girbe su. Wasu malamai suka ce a ba zakka ba ne, wato haƙƙi shi ne marayu da suka halarci lokacin da muke yin girbi da talakawa da miskinai, to a tsakura su ma a ba su. Shi wannan ba zakka sunan shi ba, haƙƙul aini. Tunda dai suka zo suka gani a gaban su aka yi, to su ma a ɗebi wani ɓangare na wannan kayan abinci a ba su. Waɗanda suka ce ana magana ne akan haƙƙi ba zakka ba, suka ce dalilin da yasa suka ce ba zakka ce ake magana a kanta ba shi ne ita zakka ba a farlanta ta ba sai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hijira daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina, sai a lokacin da aka farlanta zakka. Ita kuma suratul An'am da ittifaqin malamai gaba ɗaya sura ce Makkiya, nazalat qabla al-hijra, ta sauka kamin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hijira daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina. Idan lokacin da aka saukar da ayar, zakar ma ba a yi ba, ba a farlanta ta ba. To tun da lokacin zakar ba a farlanta ta ba, suka ce to ba zakka ake magana ba, a wani haƙƙi ne da ake ba talakawa a ranar da ka girbe gonarka, talakawan da suka samu damar halarta. Wannan haƙƙi har yanzu yana aiki ko bai aiki? Malamai sun magana biyu. Wasu suka ce har yanzu yana nan. In kana da gonar mangwaro wanda za ka tsinke, an zabjo mangwaro ya zubo ƙasa, talakawa suka zo suna kallo, dole a ɗiba a ba su. Ranar da kake kwashe masara tun da kai zo sai a ɗabi ma mashi.
Ranar da ake yanke dabino, talaka ya zo sai a yi, sai a ɗan ɗiba mashi. Suka ce yana nan ila yawmin qiyama. Wasu malamai suka ce a kafin a farlanta zakka ne wannan haƙƙin, amma daga sanda aka farlanta zakka, yanzu Qur'ani ya riga ya ware wa talakawa haƙoƙinsu. Idan talaka ya zo nan da kake girbi, in ya gaida ka ce mishi madalla, ka ƙyale shi sai inda dare mashi, ba sai ka ɗiba ka yi ba, ba sai ka ɗiba ka bashi ba. Sai suka ce irin wannan haƙƙi kafin a farlanta zakka to shi wajibi ne. Matuƙar talakawa suka zo da ake ɗebe amfanin gona, dole a ɗiba ciki a ba su. Suka ce shi ne wanda ana ba da sarki magana a cikin suratul Qalam da ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal jannati.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون.
Mu je gaba.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. وأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Na'am.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Sai Allah ya ce
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Full stop, full stop, full stop. Na ba a rama ya karanto mana ayoyin duka da domin ya tuna mana kisa. Ai idan kuka lura, mahaifin wayannan yara ranar da zai girbe gonar talakawa suka zo, kuma kowa aka ɗiba a bashi. To wannan haƙƙi ne da ake magana a kansa. Ƙarshe su kuma sai suka ɗauki mataki. Wani irin mataki? Bari su je su girbe gonar, talakawa ba su sani ba, yadda babu wanda zai je babu da za a ɗiba a bashi. Yanzu sun yi niyyar yi wa talakawa rowar haƙƙin da Allah ya ce a ba su. Sun gama shiri za su yi sammako, Allah ya turo wani mala'ika da tsakar dare ya banka wa gonar wuta, kowa ma kurin ko su a wuta. Yanzu an yi sammako an je gona, da ƙyar suka iya gane gonar. Me yasa suka kasa gane gonar? Saboda gonar ta kuma bakin ƙirin kamar dare da Allah madaukakin sarki. Daga ƙarshe sai ga waɗannan mutane sun dawo suna zargin juna, wani yana cewa kai ka kawo wannan shawara, yana ƙarya da kai ka kawo, to da na kawo cewa ne dole sai an karɓa, dama Hausa sun ce da na sani ƙeya. Yanzu an shiga halin damuwa a wannan lokaci. Ɗaya daga cikin su wanda ya je musu a cikin su je, sai ga shi na faɗa musu cewa ai na daɗe gaya muku, ku tsarkake Allah madaukakin sarki, ku yi aiki da umarnin da Allah ya bayar cewa haƙƙin talakawa na ranar girbi a ɗauki wannan haƙƙi a ba su. To sai malamai suka ce wa atu haqqahu yawm hasadi shine haƙƙin da waɗannan ƴaƴan wannan mai gona suka nemi su tozarta, Allah ya kona gonar gaba ɗaya.
Wanda shi wannan kamin a farlanta zakka a kansa ake. Daga baya da aka zo aka farlanta zakka, wasu malamai suka ce wannan haƙƙi ya tashi daga aiki, wasu malamai kuma suka ce har yanzu yana da yana aiki. Ban sani ba kuma gane hujjar wayannan malamai da suka ce haƙƙin da ake magana a nan ba zakka ba ne. To su malaman da suka ce haƙƙin da ake magana zakka ne, aka ce to ya za ku ce zakka ne bayan ayar ta zo a cikin surar da sura ce makiya, an saukar da ita kafin hijira, alhali sai bayan hijira ne Allah madaukakin sarki ya farlanta zakka, kuma nan a cewa atu haqqahu yawma hasadihi, kuma a lokacin farlancin zakka ma bai riga ya sauka ba. Sai suka ce a ba haka karatu yake ba. Duk da suratul an'am sura ce makiya, to ɗayan biyu, ko dai ya zama an samu ƙa'idar nan ta cewa akan samu sura da sura ce makiya, amma a cikin sura sai a samu ayoyin da ba ayoyi ne makiya ba, wasu ne ayoyi ne, ayoyi ne madaniya. Ina fata fahimci wannan. Za ka iya samun sura tana da ayoyi 100, a ayoyi 100 ne sai ka samu aya 95 ko da shida ko da bakwai ko da takwas ko ma da tara, duka ayoyi ne madaniya, amma sai a samu aya ɗaya ko aya biyu a cikin surar su kuma sai zama wasu irin ayoyi ne, su kuma zama ayoyi ne makiya. Ana samun wannan a cikin Alƙur'ani da girma. Daga cikin alamomin da ake gane sura a Maka aka saukar da ita, idan aka yi a cikin sura an ce ya ayyuhan nas, to an san wannan ayar a ina aka saukar da ita, aya ce makiya, an saukar da ita kafin hijira. Amma idan aka ce ya ayyuhan lazina amanu, yana daga hanyar da ake gane wannan aya ya aka saukar da ita, aya ce madaniya. To idan kuka kalli suratul Baqara, duk malamai sun yi ittifaqi sura ce mai madaniya, na zai ba da hijira, bayan hijira aka saukar da ita. To amma kuma ciki za ku samu ayoyin da Allah zai ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, wanda yake nuna cewa ayar wasu irin aya ce, aya ce da aka saukar da ita kafin annabi hijira daga Makka zuwa Madina, wato ya nuna aya ce wato makiya, ba aya ce madaniya ba. Kamar suratu Yasin, duk malamai sun yarda cewa sura ce mai, sura ce makiya, amma kuma sai gashi a cikin surar Allah yana cewa inna nahnu nuhyil mauta.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Malamai sun ce wannan ayar an saukar da ita ne bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hijira daga Makka ya koma ina? Ya koma Madina. Akwai yan kabilar Banu Salima, kabila ce ta Ansar, gidajen su yana nesa da masallaci, zuwa masallaci yana ba su ya musamman da damuna an yi ruwa ko da daddare ko sallar asuba. Sai suka ce mu sai da gidan da mu je mu sayi fili kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda za mu makwabtaka da masallaci, ana kiran sallah ba sai mu sha wahala ba. Sai labari ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya sauko masa da wannan aya. Da aka sauko da wannan aya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara su, ya ce musu ya bani Salima, diyarakum tuktabu atharukum, ya ku yan kabilar Banu Salima, ku ci gaba da ziyartar gidajen ku, kar ku kaura ku dawo kusa da masallaci. Duk takun da kuke yi in za ku zo masallaci ana rubuta muku lada. Kaga wanda sai ya yi takun 250 ya zo ya samu lada nawa? Idan goma goma ake bayarwa, yana da lada 2,500. Wanda taku biyar kadai zai iya zo masallaci yana da lada 50. Da wannan da wancan ba ya fi samun lada da yawa? Wancan ya fi samun lada da yawa. Sai annabi ya hana su su hijira. Amma kuma ga ayar an same ta a cikin wata sura, a cikin suratu Yasin, wanda surar ita kuma wace irin sura ce? Sura ce makiya. Suka ce to wannan ayar ko da mun ganta a cikin suratul An'am, yana nuna cewa aya ce da aka saukar da ita a Madina, amma Allah ya ba da umarni a rubuta ta a cikin ayoyin suratul An'am. Shi yasa a wajen rubutu a masa ya zama da ta faɗo, domin an saukar wa annabi aya, Jibril ne yake zuwa ya faɗa wa annabi ita wannan aya da aka saukar maka a sura kaza za a je a sa ta a kusa da aya kaza, daidai nan za a shiga da ita. Sai manzon Allah ya ba da umarni ga kutabul wahayi, sakatarori masu rubuta wahayi, ya ce to wannan aya a sura kaza take, a daidai wuri kaza, a nan za ku saka ta.
To sai Allah ya ba da umarnin cewa suratul An'am a nan za a yi daidai inda ayar da take. Allah ya ce nan za a saka ta, kuma da aka saka ta kuma daidai da siyakin ayoyi da ke cikin surar gaba ɗayanta. Wannan shi zai nuna maka Qur'ani Allah ne ya saukar da shi. Suka ce to ɗayan wannan ne ya faru. In ba wannan ba kuma, to akwai ayoyin da aka neme da saukar su. Sun sauka a Madina, sun sauka kafin hijira, sannan bayan hijira kuma aka sake ainihin wato maimaita su domin su yi munasaba da hukuncin da Allah ya saukar da ayar a kanta. Akwai irin wayannan ayoyi da dama da yake ba lokacin da za mu shiga wannan dogon karatu na ulumul Qur'an. Amma dai sun nuna cewa wannan ayar tana magana ne akan zakka. Duk da a Madina aka saukar da zakka, to ko dai ita ayar a Madina aka saukar da ita, ko bayan an saukar da ita a Makka an sake maimaita ta a Madina domin ta fi daidai da wancan hukunci. Ina fata an fahimci wannan. Wannan shine sabanin da maluma suka yi akan wa'atu haqqahu yawma hasadihi. Har yanzu daga cikin ilimin da za mu koya a wannan aya, Allah ya ce ku ba da haƙƙin ranar da aka girbe. Da wannan ne suka ce ba za a ba da zakka ba sai ga abin da yake ƙwaya wanda ake ci. Maluma da dama sun tafi akan wannan. Suka ce domin gero, dawa, masara, irin waɗannan abubuwa masu ƙwaya su ake girbewa. Inabi ba girbe shi ake yi ba, wanda ba a girbe ta. Ayaba ba girbewa ake ba, lemo ba a girbewa, amma shinkafa girbewa ake, to akwai zakka yau ma hasadi. Alkama girbewa ake yi, yau ma hasadi. Dawa girbewa ake yi, yau ma hasadi. Kankana ba a girbewa, babu zakka. Tanjirin ba a girbewa, babu zakka. Ba zai ko an gane karatu. To da wannan kalma ta wa'atu haka yau ma hasadi, suka ce to sai abin da ake girbewa shi kadai ne ake cirewa ne, shi kadai ne wanda ake cirewa zakka. Sai Allah ya ce wala tusrifu, to kuma kada ku yi israfi, saboda inna la yuhibbul musrifin. Allah baya son mutane masu yin israfi. Malamai suka ce ayoyi da yawa sun goyi bayan wannan ɓangare da wannan ayar. Daga cikin wayannan ayoyi Allah yana magana akan cewa ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Kar ka sanya hannunka a daure a jikin wuyanka. Me ake nufi da kar ka sanya hannunka a kunce a jikin wuyanka? Kar ka zama marubuci ɗan ƙanƙamo mai hannun jarirai. Kusan jarirai kuma hannunsa a dunkule yake, mai hannun yan dambe, marowaci da mai kyauta mai sadaka. Kar ka zama haka, inji Allah. Allah ya ce wala tamshi kullal basti. Kar kuma ka zama sakare wanda zai shimfiɗa hannunsa duk dukiyar da Allah ya bashi ya watsar da ita. Kar ka yadda kai wannan, ka shiga harkar almubazzaranci ya kai wannan. Allah ya ce fa taqula maluman mahsura. In kai ɗayan biyun nan, to ɗayan biyu zai same ka, ko dai ka zama maluma abun zargi, ko ka zama mahsura wanda bai da komai daga baya ya rinka yin takaici. Idan kai rowa za ka zama abun zargi, domin duk wani mutum babu wanda yake son shi, babu wanda yake ƙaunar shi. Duk inda talaka suka zauna sai su zagi marowaci, amma mai kyauta sai dai a sa masa ne, sai dai a sa masa albarka. Idan kuma ka watsar gaba ɗaya, to za ka zama mahsura. Wane ne mahsura? Wanda bai da komai a hannun shi, daga baya ya dawo yana takaici. Kun ga wannan ayar ta goyi bayan wannan ɓangare da wannan ayar da Allah ya karanta mana. Haka a cikin suratul Furqan Allah ya ce walladina idza anfaqu.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Allah ya ce walladina idza anfaqu, da waɗannan waɗanda idan za su ciyar, Allah ya ce lam yusrifu, ba sa israfi, ba sa almubazzaranci su wuce gona da iri. Ko ce ba ne za a gida, ba za a zo ana zubar da abinci a juji ba. A wannan rashin hankali ne, musulunci bai da shi, rashin tattali ne. Lam yusrifu wa lam yaqturu, ko ba sa yin ƙauro, ba sa yin rowa, ba sa ciyarwa su yi ƙauro su ba da abin da bai isa ba. Sai Allah ya ce wa kana bai da zalika qawama. Bawan Allah da ƙwarai zaka same shi tsaka tsakiya, shi bai yi ƙauro ba kuma shi bai yi ba, bai yi almubazzaranci ba. Wannan ayar ta goyi bayan wancan ayar kuma ta goyi bayan ta ba. Bayan wannan Allah madaukakin sarki ya ce wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Why?
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان
Haqqahu, ɗan uwa na zumunta ka ba shi haƙƙin sai da Allah. Wal miskin, talaka, ka ba shi haƙƙin sai da Allah. Wani sabil, ɗan tafarki bako, shi ma yana da haƙƙi a cikin dukiyarka, ka ba shi haƙƙin sai da Allah. Sai Allah ya ce amma wala tubazzir tabzira, kar ka kuskura kai almubazzaranci da dukiyar ka ji Allah. Allah ya ce innal mubazzirina, lalle masu yin almubazzaranci, Allah ya ce kanu ikhwana shayatin, sun zama ɗan uwan shaitan inji Allah. Wa kana shaytanu rabbihi kafura, shaitan kuma ya mutunce wa ubangijinsa. Allah ka tsare mu daga zama cikin yan uwan shaitan. Wannan shi ne da ƙarin bayanin da ya kamata ne akan wannan aya. To wace aya ta karanta mana, Allah rahma?
ومن الأنعام حمولة وفرشا. كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce wa min al'ami, daga cikin dabbobin ni'ima, hamulatan, akwai wanda manya manya ne suna iya ɗaukar kaya, kamar raƙumi yana iya ɗaukar kaya, kamar bijimi yana iya ɗaukar kaya. Allah ya ce wa farsha, akwai wanda ƙanana ne suna dab da ƙasa in ji Allah, waɗanda ba a ɗora musu kaya. Rago za a yi masa lodin kaya? Ba za a yi ba. Ɗan taure za a yi masa lodin kaya? Wasu ba za a yi ba. Akuya za a masa lodin kaya? Ba za a yi ba. Shi ne wa min al'ami hamulatan wa farsha. Sai Allah ya ce kulu mimma razaqakum Allah, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku da shi. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan in ji Allah. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaytan abokin gaba ne bayyananne a gare ku. Wai ana raba wasu ne wanda dabbobin ni'ima?
ثمانية أزواج.
Lissafo.
من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Tambaye su.
نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Akwai saura.
ومن البقر ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين.
Wa ila al-ibil?
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
قوم الظالمين. Allah ya ce dabbobin ni'ima da ake magana su, daga nan da sura ta samu sunanta Suratul An'am, sura dabbobin ni'ima. Daga nan inda aka ce wa minal an'ami hamulatan wa farsha. Sai Allah ya ce su dabbobin ni'imar nan samaniyata azwaj. Allah ya ce dangi takwas ne su da dabbobin ni'ima. Kamar an tabi Allah dawa dawa. Sai Allah ya ce min al-dha'an ithnaini wa min al-ma'az ithnaini. Min al-dha'an, daga ɓangaren bisashe, isnaini akwai rukuni, ɓangaren tumaki. In an samu tinkiya sai a samu ne, sai a samu rago, ko an samu guda. Wa min al-ma'az, ɓangaren awaki kuma, isnaini, da ma akwai guda biyu, dangi biyu. In an samu akuya sai a samu ne, sai a samu bunsuru. Mun samu guda nawa? Guda huɗu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, kafin mu tsallaka, sai Allah ya ce ko ka ce musu a zakarai ne harama amil unsayni, da kuke tsatsarawa ku ce kaza halal kaza haram, wannan sa'iba, wayannan bahai, wannan ham, wannan wasila, wannan wace ce. To ga tambaya, shin mazajen guda biyu ne a cikin wayannan Allah ya haramta, ko kuma matayen ne Allah ya haramta? Da bunsuru da rago Allah ya ce ko ya haramta, ko akuya da tinkiya? An mashtamalin alayhi arhamul unsayin, ko kuma abin da tinkiyar da akuyar mahaifi suke ɗauke da shi na 'ya'yan da za su haifa shi ne Allah ya haramta, har da za ku zo kuna cewa ya halatta wane ce, bai halatta wane ce? Wanne Allah ya haramta? Allah yake tambaye su.
Allah ce amma bai za ku magana na bi wuri da ilimi, kuma magana da ilimi ji Allah, ba da ka da kirdado da kwatance-kwatance da misalce-misalce da lissafe-lissafe da tsufa da malama. In za ku magana, ku magana da ilimi ji Allah. Na bi wuri da ilimi, ku kawo hujja, aya ko hadisi. Wanda yasa duk wanda muke jayayya da su kullum magana muke nan. Eh? Da mun ce a kawo hujja, na bi wuri da ilimi. In za ka yi magana, ka yi magana da hujja, ka yi magana da ilimi. Ka ce mana ƙala Allah, ka ce mana ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ce mana ƙala sahaba radiyallahu alaihi. Ka zo da ilimi, amma ba ka tabbata tabbata. To na ji. To ka ji. An gane karatu? Sai Allah ya ce wa min al-iblis ne raƙuma su ma dangin biyu ji Allah. In an samu raƙumi sai a samu taguwa. Wa min al-baqar ne ɓangaren shanu na ma Allah ya ce dangi biyu. In an samu sa sai a samu ne, sai a samu sani. Sai Allah ya ce ko ka tambaye su a zakarai ne harama amul musayi, da raƙumi da sani Allah ya haramta, ko kuma taguwa da sani ya ce Allah ya haramta, an mashtamalar alaihi arhamul unsayi, ko kuma abin da mahaifar saniya da mahaifar taguwar ƴaƴan da za su haifa shi ne Allah ya haramta. Ku yi bayani da hujja wanda ne Allah ya ce harama ce. Allah ya ce kai an kuntum shuhada in wasakum Allahu bi hadha. Shin ko kuna wurin ne sanda Allah ya wasiya ya ce ita wannan da aka tsaga wa kunne in ta haihu namiji mata ba za su ci ba sai maza, idan an yi wane ne ya haramta, waye ba za a dora masa kaya ba, madarar waye wace ce ba za ta sha ba. Allah ya ce shin wai kuna zaune ne Allah ya wannan wasiya? Allah yana challenge da su. Daga nan za a gane hatsarin ka bari magana da ba Allah ya faɗa ba ka jingina masa. Bala'i ya gama karewa a daidai wannan lokaci. Am kuntum shuhada iz wasakum Allahu bi hadha. Allah ya ce fa man azlamu, da aka jarabawa azzalumai na duniya gaba ɗaya, wanda na ɗaya shine man iftara ala Allahi kadiban li yudilla an-nasa bi ghairi ilm. Wanda da yake kai ƙarya na sawa zai jingina wa, sai jingina wa Allah dan ya batar da mutane ba tare da ilimi ba. Allah madaukakin sarki ce inna Allaha la yahdi al-qawma zalimin. Lalle wannan Allah baya shirye da mutane azzalumai. Allah ka tsare mu ka sanya mu cikin mutane azzalumai. Wannan ayar da kanta za mu dakata, amma kafin mu dakata za ku ji kowane Allah ya ce dangi nawa? Min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn min al-dha'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn. Wannan ƙa'ida ce da Allah ya halitta, kowanne ithnayn dangi biyu ne. Shi yasa Qur'ani ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Allah ya ce min kulli shay'in, daga kowane abu da Allah khalaqna zawjayn, mun halicci dangi biyu ne da Allah, namiji da mace. Allah ya ce la'allakum tadhakkarun, domin ku asu. Shi yasa kowanne idan akwai kaza akwai ne, idan akwai agwagwa akwai ne, akwai toron agwagwa. In akwai zaki akwai ne, in akwai giwa akwai ne, akwai giwanya. In akwai giwa akwai toron giwa, ko a ce akwai giyi. In akwai fari akwai ne, akwai baki. In akwai sama akwai ne, akwai ƙasa. In akwai gabar akwai ne, akwai yamma. In akwai kudu akwai ne, in akwai sanyi akwai ne, in akwai rana akwai ne, in akwai, in akwai, in akwai. Shi yasa wani Allah ya ce wa annahu khalaqa zawjayn.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
Allah ya ce wa annahu khalaqa zawjayn, Allah shi ya halicci dangi guda biyu, azzakara namiji, wal unsa dawa da mace. Ko ni haka Allah ya yi su domin a samu balance.
Yace subhanallazi khalaqa al-azwaja kullaha.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم، مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Duk abin da ke tsirowa daga ƙasa shi ma nau'i nau'i nau'i, akwai namiji, akwai ne, akwai mace. Wani zai ce hada lemun zaki, hada shi, hada gwanda, hada ita, hada dabino, hada shi. Sai an samu mace, an samu namiji, an samu barbara. In ba haka ba za a samu natija. To idan aka taɓa zuwa ɗaura aure tsakanin mangwaro da mangwaro, kuma a wani gida suka tare, a wani gado aka yi barbara? Su ba haka suke yi ba. Su Allah a cikin hikimarsa, iska ce za ta ɗebo ƙwayoyin halittar namiji daga wannan, sai ta kai zuwa ga matantakar wannan bishiyar, sai a samu barbara, abin da ake cewa kilili. Kawai kafin ka ankara sai ka ga fure da huda, sai kawai ga 'ya'ya suna bayyana. Wani lokaci ƙwari da tsuntsaye su za su ɗebo daga wannan ɓangaren, sai su kai zuwa ina? Zuwa wannan ɓangaren. Amma dai dole sai an samu namiji, an samu ne, an samu mace. Yasa Allah ce mimma tunbitul ard wa min anfusikum. Allah ya ce kuma haka kuke. In ka ga mutum da ɗa to ya samu mace, ko ba? In ka ga mace da ɗa to ta samu namiji, ko na halal ko na haram, sai da aka samu. Haka Allah ya sa sunnarsa. Namiji da me? Allah ya ce kai wa mimma la ya'lamu, da abubuwan da ba ku sani ba ma dai haka. Yanzu a ta wannan microphone da nake magana da shi yake ba da sauti. Da za ka buɗe wannan wayar guda biyu za a ba guda ɗaya ba. Wannan ƙwallon da ke ba da haske, in ka buɗe wannan wani guda ɗaya ba, guda nawa ne? Guda biyu za ka da positive da ne da negative. An guda amarya ke. In ka sa positive da positive zai yi? Ba zai yi ba. Namiji da namiji. In ka sa negative da negative za a haihu? Sai dai a yi ba ba za a haihu. Amma in ka kawo positive and negative, a ta ruwan sama da muke samu, ruwan sama da muke samu, sai an samu namijin gajimare da macen gajimare sun yi aure, an yi barbara, sannan a haihu ruwan sama. Ƙur'ani ne ba a cikin suratul Nur.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء
Aha.
فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Allah rama ya faɗa mana ‘yan ɗauko amarya ke. ‘Yan kawo ma, ‘yan kawo amarya ke da alyaha lawaqiha. Amma an da amarya, Allah ce alam tara anna Allah yuzji sahaba.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما.
To amarya ta tare.
ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء.
Sai Aha. Sai Allah ya ce
يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
bil absar. Allah ya ce alam tara anna Allah yuzji sahaba. Baka ga yadda Allah yake turo wannan gajimaren ba? Allah sai turo wannan gajimaren, sai ya sake turo wani. Sai yasa sai ga gajimaren mai falen falen, sai ga wani ya sake zuwa, sai su haɗe. Sai ga wani ya ko ba haka yake faruwa ba? To angwaye ne da amare suke haɗuwa a wuri. Shi ne alam tara anna Allah yuzji sahaba. Me ke turo wannan ya turo wannan shine ayar da Allah ya karanta mana. Wa arsalna riyaha lawaqiha. Ita iska ita ce ya ɗauko amarya kuma ta izo giyar ango. Aka na to kuma ga Gajimaren ya zo, namijin gajimare ga macen gajimare, sai Allah ya ce sun mai alifu bai da sai haɗa tsakanin su, an ɗaura aure ke. To yanzu an gama ɗaura aure, saura mai saura barbara, sun mai ji ala gudu kama sai ɗora ɗaya kan ɗaya. Shi ne sun mai ji ala gudu kama ne. Da Allah ya ɗora ɗaya kan ɗaya, an samu ne barbara. Allah ce ba tare wani da ya ɗora mulki na ne sai zai ruwa yana zuwa ya ji. To shi yasa wannan ayoyi da Allah ya karanta mana ya gwada mana akwai su shi na namiji, akwai su shi na mace. Sannan ayoyin suna nuna mana hatsarin ka ce halal ko ka ce haram ba Allah ya hatsari. Shi yasa malami yana ansa fatawa sai ya yi taka. Duk da ka gura baki kun ya ansa aka ba fatawa, za ka ce halal ko za ka ce haram, ka tsaya ka tabbatar kana da hujja gaban Allah da in ka tsaya gaban Allah ranar tashin alkiyama za ka iya kare abin da ce halal ne kaza, ga hujja ta cewa halal ne, kaza da na ce haramun ne, ga hujja ta cewa haramun ne. Wannan ne ya jawo manyan manyan malaman musulunci suke tsoron ansa fatawa. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa idan an yi wa malami fatawa, kamin ya ansa, to ya kaddara ga wuta a gefensa na dama, ga wuta a gefensa na hagu, ga kuma wani mala'ika ya danka wuyansa ana jira ya ansa. In ya yi daidai aljanna, in ya yi kuskure mala'ikan ya yi majojawa da shi ya jefa wuta. Ya kaddara wa kansa haka tukuna kamin ya ansa tambaya. Yau ni zai yi shi mun ce ba za a ansa ba, bai yi sauƙi ba, ya fi sauƙi. Shi yasa magabata suka samar wa harshen su da cewa la a'lam, ba sani. Su Imamu Malik sai a zo a mai tambaya kamar guda 30, da ƙarfi ya san guda goma. Sauran guda 20 ya ce ban sani. A ƙaro wata ya ce ban sani. A ƙaro wata ya ansa, a ƙaro wata ya ce ban sani. Wai a zo da Imamu Malik ne da kuke ba da gishiri ne ba da ba ka faɗa. Akwai wanda doguwar tafiya yake da wani gari ya zo don yi Imamu Malik fatawa, saboda rabin tambayoyin ba a iya ansa mashi. Ya ce ya zan ji labarin ka da tarin karatu ka yi doguwar tafiya in zo ina ta tambayar kana cewa ba ka sani ba. Bayan labarin ilimin ka da zo, ya ce ta yi matsala ta zo da sauƙi, in ka koma gida sai ka faɗa kai ka zo ka tabbatar da jahili ne ba malami ba, ka zauna lafiya, wani ba zai ƙara shan wahala ya sake tasowa. Ɗaya daga cikin magabata aka masa tambaya ya ce bai sani ba, sai aka tsaya ana mamaki, ana ganin duk ba mai karatu ba, ya zai ce ban sani ba? Ya ce kai saurara, kada tsawon gemu na ya baka tsoro, kada tarin mutanen da ke gabana ana saurare na ana kabara ya razana ka, ka ɗauka komai na sani. Wallahi da nace ban sani ba ban sani ba, kuma bai sani in faɗi abin da ban sani. Wannan kalmar su Imamu Malik sun sabar wa harshen su da ita. Malamin da saboda tarin karatunsa malaman fiqh da malaman hadisi rikici suke yi. Har yanzu mu wanda an gagara gane littafin fiqh ne ko littafin hadisi ne, saboda ya kware a fiqh ya kware a hadisi. Malaman fiqh sun ce nasu ne, malaman hadisi ma sun ce ne, sun ce nasu. Shi ne malamin da ake yi wa kirari da ya abar jawaba fala yuraja'u haibatan wasa'iluna nawaqisul azqani. Shi ne za a yi mai tambaya ya shiru bai yi magana ba, mai tambayar ya gagara mai tambayar saboda kujini Imam Malik. Tambaya za ka mashi ya shiru bai ansa ba, maimaita tambayar ya gagare ka saboda kujini shi, saboda tarin karatu da haiba da kwarjini da tsoron Allah da Allah ya ba Imam Malik. Kuma wasa'iluna nawaqisul azqani, in kana mai fatawa ba ka yi haɗu da ido da shi saboda kwarjinin da Allah ya ba shi. Amma da aka masa tambaya ya ce ne bai sani ba. Suna yana jin tsoron kai ya ce halal, alhali a wajen Allah ba halal ba ne, ko ya ce haram, a wajen Allah ba haram ba ne. Malama yanzu dole sun samu wa kansu da wannan. Wallahi a rayuwata ba abin da ke jin tsoro kamar abu kamar tambaya halal ne ko haram, ba abin da ke tsoro kamar wannan. Shi yasa za mu yi tafsirin azumi wata guda, in Allah ya yarda da za ka ƙirga fatoyin da muka ansa a cikin karatu za ka samu ba su da yawa. Ba su da yawa. Duk yadda za ka yi kasa da ansa tambaya sai na iya ƙoƙari na kauce, sai dai in ta nuna ba makawa ta zama da ruwa kafin na ansa. Ko zan taɓa yadda an ansa maka tambaya tare da ni akwai malamin da na fi yadda da ilimin sa fiye da nawa. Ba zan taɓa yadda da wannan ba. Kana bugowa kana yi zan ce bari ba wanda zai ansa maka. Malamin bai san menene ba sai ya riƙe sai ce maka wace. Sai dai Allah ya tsallaka da shi kuma yanzu na miƙa masa kan maciji da zai. Ba sauƙi ba ne. Duk wata wanda ka ansa sai ka tsaya gaban Allah ka yi wa Allah bayanin hujja da ya sa ka ansa. Ba a ansa fatawa da kana kokonto.
Kana inda inda na tabbatar ko ba tabbata ba ka ce halal. Yanzu ba shi yasa Shehu Malam Ibn Qayyim Jawziya ya rubuta littafi da ya kira shi da Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Abin da yake gwada wa malamai shine su malamai su ne al-muwaqqi'una an Rabbil Alamin, su ne masu sa hannu su sigine ta a madadin Allah. Duk sanda kace halal, yanzu a madadin Allah subhanahu wa ta'ala ne kake an fatawa, kana gaya wa duniya a madadin Allah wannan abu halal. Ka yi siginature ne a madadin wa? A madadin Allah. Yanzu ko a madadin mai girma Sarkin Zazzau aka ce ka sa hannu, hannu ka zai rawa ko zai rawa ba? Amma ka samu malami malam yana ba ni gishiri in baka manda, kawai sai ruwa shi ke da an ce kaza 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 ya ce halal, kaza ka ce haram. Kaza. Idan ya sha giya karatu ma ta bugar da shi, sai a ce Imamu Bukhari ya ce, ya ce shirme ne. Giya bugar da shi ne. Ga hadisi a Sahih Bukhari ya ce ku kai bola. Hadisi a Bukhari a kai bola. Da ne ido ya bushe. Wai saboda akwai yan kabara, jahilai sun kewaye ka suna kabara. Wallahi duk malamin da ya ci zarafin maluma magabata sai Allah ya wulaƙanta shi tun a duniya. Sai Allah ya kawo wanda za su taka shi su wuce. Na taɓa zuwa wani gari wa'azi da ma tun a cikin jihar Yobe. Sai wasu ɗalibai suka zo suka gaya mun cewa ana gafarta malam, wani abu ya faru. Wani malami yana darasi sai aka ce amma ana gafarta malam, abin da ka faɗa ya saba da abin da Imamu Turmuzi ya faɗa. Imamu Turmuzi ya ce kaza kaza. Wani bakin malami ya ce to ai shi ma Turmuzi din shirmensa kawai yake. Suka ce wannan abu ya dame su. Na ce, ya ce Turmuzi shi ne yake? Na ce to muka kula. In Allah ya muku tsawon kwana ba ku mutu ba ku rubuta. Yadda ya ci mutunci Imamu Turmuzi sai Allah ya sa ɗalibansa sun ci mutunci shi. Wallahi na sake komawa bayan wani lokaci. Waɗannan ɗaliban sai ga sun zo. Suka ce ana gafarta mana da kai kuka da ka samu. Na ce me ya faru? Suka ce abin da ka faɗa ya tabbata. Malamin da ya ci mutuncin Turmuzi ɗin nan, ɗalibansa limami ne, haka suka cankwamo shi ya wuce zai yi limanci, zai yi kutuba. Aka yi majaujawa da shi, aka yi a sharuwan tsuntsaye, aka buga shi da ƙasa, wani ya taka bayan sai ya kama rigar ta sai ya keta rigar sai da aka tumurmuza shi a ƙasa. Suna gaya mana ce bai yi mamaki ba yadda ya turmushe Turmuzi, shi ma wani zai zo ya turmushe shi a madadin Turmuzi. Saboda haka duk abin da za ka faɗa, tsaya ka ga me Allah ya ce, kuma tsaya ka ga menene sunna ta Annabi Muhammad. Da an ce maka Annabi ya ce, an gama. In ka ga malami za a ce masa ga hadisi Annabi ya ce, ya tsaya na inda inda yana ce ku gane ba ne. To amma akwai wani magana na malam Sahanuni, akwai wani magana. Ba malamin sunna ba ne, zindiki ne, ba malamin sunna. Tattara kayan ka ka san da ne maka ne ka dalibi a sunna. Tattara kayan ka ka cika rigar ka iska. Ba malamin sunna ba. Kuma kuka sunna nan ta Annabi, wallahi babu wanda ya zo kusa da ita balle ya gwada ka faɗa da ita. Daga nan da kace sunna za ka yi faɗa da ita, to watan kunyatar ka da tozarta ka kai kuma ya tsaya a rana. Abin da ake jira kawai a jira ga mutum zai faru. Shi yasa Allah madaukakin sarki ko ga ya ɗauki magana da girma yake ta jaddada ta, saboda duk sanda za ka ce to ka tabbatar kana da magana ta ilimi. Menene magana ta ilimi? Zo magana daga wajen Allah madaukakin sarki, kawo magana daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bisa fassarar magabata. Su wane ne magabata? Na gaban gaba ɗaya su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne suke gaba da kowa. Me yasa suke gaba da kowa? Saboda sun fi kowa ilimi. Duk duniya ba mai ilimin sahabbai. Ba akwai mai ilimin su? Ba mai ilimin su. Me yasa suka fi kowa ilimi? Farko dai Larabawa ne. Mu ba sai a hankali. Sun fi musa'ar malami. Wane ne malamin su? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu ba Allah ya musu albarka ba. Sun yi ƙoƙari, amma sun kai malamin sahabbai? Ba su kai malamin sahabbai. Ji da kake ji da karatu, sahabi na gaba da kai ya fi ka sa'ar malami.
Shi annabi ne karantar da shi. Da malamin shi da naka, bambancin su ya fi tsakanin sama da ƙasa. Nisan a ƙa'ida kuma ƙwararren malamin ya karanta da ɗalibi, ɗalibi ya fi ganewa fiye da malamin da bai kai shi ƙwarewa. To su sun riga sun yi sa'a, ƙwararren gaba ɗaya ne ya kai su sun kai waɗanda bayan sun tambayi annabi Allah ya ansa tambaya. Yas'alunaka anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Me Allah ya ce?
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Yas'alunaka anil ahillati.
يسألونك عن الأهلة.
Me Allah ya ce?
قل هي مواقيت للناس والحج.
Yas'alunaka ma za yunfiquna.
يسألونك ماذا ينفقون.
Wace ansa Allah madaukakin sarki bayar?
قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Wa yas'alunaka ma za yunfiquna.
ويسألونك ماذا ينفقون.
Wace ansa Allah ya bayar?
قل العفو.
Wa yas'alunaka anil yatama.
ويسألونك عن اليتامى.
Me Allah ya ce?
قل إصلاح لهم
Wa yas'alunaka anil mahid.
ويسألونك عن المحيط.
Wace ansa Allah ya bayar?
قل هو أذى.
Wa yastaftunaka fi nisa. Wa ke ba da ansar?
قل الله يفتيكم فيهن.
Yastaftunaka qul Allahu yuftikum.
الله يفتيكم في الكلالة.
Wa ya ansa? Allah shi ne wanda ya ansa. Allah ne ya ansa. Allah mun gode maka. Ku riƙe kitabu, ku riƙe sunna ala fahmi salaf salih. Kuma kullum ku gane malaman sunna, ba kowane malami ne malamin sunna. Malamin sunna shine wanda yake kan kitabu wa sunna. Sai ce mai ala fahmi salaf salih. Allah ka nuna kabarin Sheikh Abubakar Mahmud bin Allah ka kai haske kabarin malam. Allah ka kai haske kabarin malam. Allah ka kai sanyi da tausayin aljanna a kabarin malam. In malam zai fara tafsiri sai ce karatun Qur'ani da aiki da shi shine zaman lafiya. In zai fara karatun hadisi ce karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya. Saboda malam ya san kashin bayan shine ne sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hatsari ne ka ɗauka ka jingina wa Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. Za mu dakata da karatu a nan saboda akwai jawabai da ya kamata mu gabatar. Ban san kamin su fara jawabi, mala abu da su zo ka faɗa mana wasu kalmomi kamin su gama satar da kuzu. A takbir. Mala abu da Isa ya gabatar da karatu a da zo ka samu kujerar mai kurame ko kuma kurame ne da yanzu kun shiga ruwa ke tunda mai muku masara a karɓe su. Kowa ya saurara a inda yake, bayan ya gama jawabi akwai muhimman saƙonni da muke so a isar da su.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وسلم. ثم أما بعد، فيا إخوة mahalarta wannan majalisi na babban malaminmu, babban sakatare na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, a Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, da babban alarama na ƙasa da ƙasa, alarama ɗan baiwa, mataimakin shugaban majalisar alamomi na ƙasa, alarama Ahmad Ibrahim Suleiman, da sauran 'yan uwa da muka haɗu a nan, kowa gwargwadon matsayin da Allah ya ba shi, ina gaishe mu gaisuwa ta musulunci, ina ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya ce yanzu mu faɗi wasu kalmomi, bayan kuma duk kalmomin da ya kamata a faɗi ya faɗi.
Illa iyaka ni wasiyar da malam ya rufe mana ita nake so in ƙara tsokatar da ɗan uwana almajirai da kuma musamman ahli sunna gaba ɗaya, cewar lallai mu ji tsoron Allah, mu tsaya akan matsayinmu. Menene matsayinmu? Kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta, da kaɗaita jakadancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duka wannan za mu yi bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Wannan shine zaman lafiya a sunna. Idan muka riƙe wannan, wallahi za mu rayu kyakkyawar rayuwa, kuma za mu koma zuwa ga Allah a bisa kyakkyawan kuma Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Abu na ƙarshe, yan uwa, da nake so in ƙara tsokatar da mu a daidai wannan gaba shine alkitabu was sunna ala fahmi salafus salih, wato tsarin rayuwa ne gaba ɗaya, kuma ita ce tafiya wadda ta dace da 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 yanzu da nan gaba. Ita ce daidai har abada, ba abin da zai zamo daidai in ba wannan tsarin ba. Saboda haka shi ya sanya ka gani, wato malaman sunna, Allah madaukakin sarki ya saka masu da alkhairi, suke da buƙatar me? Suke da buƙatar addu'a. Saboda me? Canjin zamani da lokuta da ake samu. Masu faɗa da sunna, masu faɗa da tauhidi, kullum rikida suke, suna sake kama. Wani yana nan maƙiyin sunna ne, maƙiyin tauhidi ne, ba a samu kafa da zai yi faɗa da wannan tauhidin ba, wani sai guguwar siyasa ta kada. Daga lokacin da guguwar siyasa ta kada, Alƙur'ani da sunna ila suka nuna ga abin da ke daidai, to shi kuma sannan ya samu nashi. Akwai yaushe yana nan yana zaune yana neman ina sharri, ina sharri, ina sharri ya jingina. Wani kuma lokacin da ya ga kasuwar malinta din na ci a sunna, to shi ma sannan sai wa lullubi ya lullubo ta yadda gajeren hula ya shigo, ya yi mai ya danno ya ce magana sunnan ce. Duk hadisin da za a karanta sai ya yi mai, sai ya musa shi. Duk ayar da za a kawo a yi mai a karanta a fassara ta bisa fahimtar magabata, sai ya yi mai, sai ya musa ta. Kai, ba wai wannan ba, haka abin yake a ɓangaren kasuwanci da zamantakewa da kowane irin ɓangare na rayuwa za ka zo ka ɗauka. Har kullum, har kullum gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya ba ta me, ba ta ƙarewa ila kiyamu sa'a. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu tsaya akan matsayinmu, qala Allahu, qala Rasulu, ala fahmi salafus salih. Allah madaukakin sarki yake cewa wa man yuti Allah war rasul, sai Allah madaukakin sarki ya ce fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ya kadaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta, ya kadaita manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da koyi, Allah madaukakin sarki ya ce in alkiyama ta tsaya, ma allazina an'ama Allahu alaihim, yana tare da waɗanda Allah ya ni'ima gare su. Su wane ne? Sai Allah madaukakin sarki bai bari kai ka kawo ba ko ni in kawo. Allah madaukakin sarki ya ce minan nabiyyin, yana tare da annabawan Allah. Allah ya yi annabawa annaba a ni'ima mai yawa. Wa siddiqin, yana tare da siddiqai irin su sayyidina Abubakar. Wa shuhada, yana tare da shahidai irin su sayyidina Hamza, sayyidu shuhada. Wa shuhada wa salihin, yana tare da managartan bayi. Allah madaukakin sarki ce wa hasun ulaika rafiqa, kai madalla waɗannan su zama abokan gami. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ya Allah, in alkiyama ta tsaya, Allah ka sanya mu gama cikin tawaga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Zakariya, Annabi Salihu, Annabi Shu'aib, Annabi Yahaya, annabi, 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 annabawa Allah. Idan muka samu wannan babu matsala. Mu ga mu tare da cikin tawaga su sayyidina Abubakar, babu matsala. Wannan za ta samu lokacin da kanke Alqur'ani da sunna bisa fahimtar magabata. Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ƙara tsare mana rayuwarsu. Ya Allah, wannan tafiya ta mu ta sunna da tafiyan nan da malamanmu da ƙasanmu da yankinmu, ya Allah, duk waɗanda suke zaune zaman kulla mata sharri, Allah madaukakin sarki mun baka da su, Allah kai mana maganin su. Ya Allah, waɗanda suke shiryayyu ne, Allah ka shiryar da su. Waɗanda ba shiryayyu ba ne, Allah kai mana maganin su da kanka. Ya Allah, fitintunu da ke damun mu na satan mutane da satar dukiya da bata ta a yankunan mu, Allah ka kawo mana iyaka wannan bala'i. Ya Allah, ka kawo mana iyaka wannan musiba. Waɗanda suke cikin wannan tsari, Allah ka shiryar da su. Wato wanda yake cikin wannan tsari yana cikin bala'i. Hadisi da zan rufe da shi, hadisin Abu Hurairah wanda Imam Bukhari ya fitar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku ni ne zan yi kusuma da su idan alkiyama ta tsaya. Ni zan zo in yi jayayya da su akan laifukan da suka yi. Allah shi gafarta mana.
Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na farko wanda ya ba da saboda ni yayi yaudara. Ya zo ya ce ya ba da kaza a addini saboda Allah, sai ya yaudara mutane. Allah ya ce ku bashi, ni ne zan yi husuma da shi. Mutum na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sai da ɗa ba bawa ba, ya sai da ɗa, ya anshi kuɗin ya ci. Kamar yaya? Kamar ka kama mutane ka ce sai an baka kuɗin, ƴaƴa ba bayi ba, ka anshi kuɗin ka ci. Manzon Allah ya ce Allah ya ce ni ne zan yi husuma da waɗannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na uku na ƙarshe shine wanda ya ba lebura aiki, leburan ya cika abin da aka neme shi yayi, sannan daga ƙarshe ya ci amana wannan leburan ya hana shi haƙƙin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ni ne zan anso haƙƙin waɗannan in alkiyama ta tsaya, ni ne zan tsaya, ba wani zan wakilta ba. Allah madaukakin sarki ka gafarta mana. Ya Allah, duk musulman da ke cikin wannan tsari na wannan bala'i, Allah ka shiryar da su, Allah ka sanya su bari. Waɗanda ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka isa mana daga sharrin su, kai mana maganin su. Allah ya saka wasu malam da alkhairi, Allah ya kare mana su, ya kare mana ƙungiyar mu, ya kare mana wannan ƙasa tamu da yankin mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
A takbir. Jiya muke sanar da ci gaba da muka samu cikin taimakon Allah da taimakon wasu bayan Allah na yadda matasan da dama a kama ciki ake shara, akwai sulhu ba sulhu, da alama Allah ya haɗa mana kan wani bayan Allah. Jiya na gaya muku akwai taro da aka kira na shan ruwa na wayannan matasa waɗanda suka shirya taron. Sun shirya abincin da suke ga zai ishi mutum 200. Sai ga shi ɓangare ɗaya kawai sun zo da mutanen da sun wajen mutum 250. Wannan duka matasa ne wanda ɗaya ne sai hana anguwa guda zama lafiya. Kwana ɗaya ba sai 250 da sun zo sun zuwa. To da kake tsammani ne ɓangaren shugaban ƙungiya na wannan jiha, Malam Tukur Isa, ya halarci wannan taro. Kuma a madadin ku da madadin ku gaba ɗaya Allah kamar addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Wayannan matasa kuma da gaske suke yi, gyara suke so a samu. So suke su canja rayuwarsu. Rayuwarsu ta koma su ma rayuwa irin ta sauran al'umma da za su ba da gudunmawa wajen ci gaban ƙasa da garuruwa da addinin musulunci. Akwai ɗaya daga cikin su da yake cewa to tunda dai zubar da jinin nan mun kware sosai a kan shi, to sai a ɗauke mu a soja mu ga zama masu kidnapping da yan sace shanu na a game za a ɗan fafata a wurin. Wani abu zai ce ai ba sai ka tafi soja ba, ko a ɓangaren agaji ba, da yi nufin agaji ma yanzu za a iya zuwa na agaza. Wannan abu farin ciki, muna addu'a Allah ya sa wannan tsari da suka zo da shi Allah ya sa ya dore har zuwa bayan Ramadan. Na san a tare kuna akwai wasu daga cikin wayannan matasa da muna tare da su a nan. Haka ne? Da Allah ko ɗaya ko biyu ko uku ko abin da ya sauƙaƙa waɗanda sun samu nasarar shigowa nan ciki su ɗan miƙe tsaye. A takbir. Sun zo da yawa suna waje, amma duk da haka muka ce a samu suna ɗan tsaye. A saurara, a saurara. Shekaran jiya na yi magana a kan, a saurara, a saurara. Shekaran jiya na yi magana a kan Dr. Abdulmajid. Dr. Abdulmajid, wanda na faɗa muku cewa yana daga cikin matasan da suke karatu a ƙasa mai tsarki. Na kuma ba ku labarin cewa tun a Madina suka fara tattaunawa da mai girma gwamnan jihar Kaduna domin a gaya za a iya samar da sulhu a tsakanin wayannan matasa. Kuma bayan an dawo aka yi dinga bibiya a waya, akwai waɗanda sun taso daga adace a nan da muke zama da su. Akwai waɗanda sun taso daga garuruwa masu nisa.
Wallahi ko gida ba su je ba, inda za mu yi taro da suka wuce kai tsaye. Kuma na ce wannan bawan Allah ku sanya shi da addu'a. Dr. Abdulmajid, na gan shi a wannan taro, ina so ka da miƙe tsaye Allah. A takbir. A takbir. Duk hanyar da aka yi aka tattaro waɗannan matasa, wannan bawan Allah shi ne wannan aiki. Ina so da bakin ku ce Allah ya masa albarka. Akwai Sheikh Saleh, na yi liman masallacin Juma'a na Almanar, na yi magana a kan shi a ranar. Na ce muku wani matashi ne, ka gagara gane ba Fulatani ne ko Balarabe ne, shi ma muna tare da shi a nan. Ina Sheikh Saleh? Bigedi a takbir. Yanzu wannan an ce Balarabe ne ko Fulatani na za a ce. Wannan matashi ne ta addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Waɗannan matasa, kamar yadda na gaya muku a ranar, babban katanga ce wa Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma Allah kaɗai ya san sakamakon da zai ba su akan wannan nasara da aka samu. Sheikh Salih, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Ina so da bakin ku da azumi kuna jin da baki sai Allah ya masa albarka. Ɗazu jiya mun kira ga gwamnatin jihar Kaduna, kuma za mu yi sanar gwamna baki da baki Allah ya yarda. Wayannan matasa a sama musu sana'a da aikin yi. Waɗanda za su iya tafiya makaranta a ba su scholarship. Waɗanda ko babu background a koya musu sana'a, ko ba su da certificate da za a nema musu makarantar gaba da shi. A koya musu sana'a, a koya musu skill, kuma gwamnati ɗauki jari ta ba su. Idan gwamnati a baya 'yan ta'addar Niger Delta under amnesty za a tallafi rayuwarsu a ceto su, to waɗannan matasa su suka fi cancanta a ceto rayuwarsu. Mu ma muna so su ma su zama waɗanda za su ba da gudunmawa a cikin gaban wannan al'umma. Wallahi suka samu gatan da ya kamata, a yadda na fahimta, wasu daga cikin su za su zama mahaddatan Alƙur'ani, wasu za su zama limaman juma'a, wasu za su zama likitoci, wasu za su zama injiniyoyi, wasu za su zama shugabanni, wasu kafintoci, wasu ƙwararrun teloli, wasu fertilizer. Allah kaɗai ya san ɓangarori na rayuwar da za su ba da gudunmawa a kansa. To ɗazu shugaban ƙungiya na jiha, Malam Tukur Isa, ya zo gidana tare da shugabanni na polytechnic da take nan Kaduna. A wannan makaranta shi akwai wani ɓangare da suke da shi na koyar da sana'a. Kuma ba sai kana jin turanci ba, ko ba ka cin turanci, akwai da za a ilmantar da kai. Kuma suna da haɗin kai da dukkan ɓangarorin da suke gudanar da waɗannan sana'u, yadda in an koya maka za ka iya samun cikakkiyar ƙwarewa kuma ka samu damar aiwatar da wannan sana'a. A sanadiyyar kiran da suka ji mun yi a wannan majalisi ya sa suka samu shugaban ƙungiya na jiha, suka taso daga shi doktan da yake lura da wannan ɓangare da kuma sakatare na wannan ɓangare, suka zo suka same ni a gida, suka ce a shirye suke za su haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnatin jihar Kaduna, waɗannan matasan ko sun kai su dubu nawa za a iya koya musu sana'a gaba ɗayan su. Suka ce kuma kuɗaɗen da ake biya domin a koyawa matasa sana'a, waɗanda za su yi karatu da suke zuwa su biya, za su haɗa kai da gwamnati, ya zama gwamnati wani ɗan ɓangare da kuɗin kawai za ta biya, saura kuma ya zama contribution na makarantar, domin a ga waɗannan matasa su ma sun zama mutanen da za su iya zuwa su nemi aure a ba su, su yi aure su tare, amarya ta tare, bayan shekara ɗaya a ce mana an samu ƙaruwa. Da muka gani yara 'yan dubu suna zuwa makaranta, ana ci gaba da yi wa Annabi Muhammadu salati, su kuma gudunmuwar da za su bayar kenan. A shirye suke su yi partnership da gwamnatin jihar Kaduna domin gudanar da wannan aiki. Kuma mun buƙaci su rubuta mana wannan alƙawari da suka ɗauka a rubuce. In suka rubuta a rubuce, ƙungiya ta rubuta mana gwamnan leta da wannan buƙatar. In Allah ya yarda sai mun danka wa gwamnan jihar Kaduna hannu da hannu, kuma in Allah ya yarda zai aiwatar da wannan tsari.
Domin na san ya fi kowa damuwa da zaman lafiyar jihar Kaduna. Tun da ya zama gwamna mun ga irin gwagwarmar da ya yi Kaduna, Allah ya sa cikin taimakon Allah ta zauna lafiya. Yanzu mutum zai tada hankali a jihar Kaduna yana tsoro. Wannan titin da yake fitowa daga Abuja zuwa nan, da tarewa ake yi. Kawai wasu yana wani su zo su tare hanya, duk wanda suka gani su kashe. Sai da ya rantse da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ya ce wannan ya ƙara faruwa ga matakin da zai ɗauka. An ƙara samun wannan matsalar sun da Bala Lau? Ba ƙara samun wannan matsalar. Saboda haka irin jarumtaka da muka san yana da ita na ƙoƙarin a samar da zaman lafiya, mun san babu abin da gwamnati ba za ta yi ba. Kuma in Allah ya yarda tana da ɗan resources ɗin da za a iya reforming ɗin waɗannan yara su ma su zama matasa da za su amfani wannan al'umma. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Kamin mu saurari masu jawabi na gaba, ga sarakunan mu suna tare da mu, ko kalma ɗaya sai mu buƙaci su gaya mana. Sannan kuma shi mai gidan a izalance, shugaban ƙungiyar Izala na jihar Kaduna, Malam Tukur Isa, muna tare da shi. Wannan kira da Malam Abu Basir ya yi, mu ci gaba da yin addu'o'i wayannan 'yan ta'adda Allah ya gwada mana ƙarshen su. Mun fahimci abu akwai mummunan shiri a ciki. Yanzu abin da yake faruwa a jihar Katsina, ba sa kai wa kowa hari sai wanda ya je gona. Da an yi ruwan sama haka za su yi gari gari gari, ƙauye ƙauye, gona gona. Da an ga mutane da shanu suna hula ko sun zo za su shuka, abin da za su gaya muku, ba mu ce muku kar ku yadda ku fito ku yi noma ba, ba mu yadda a yi noma ba a wannan shekara. Sai a fara harbi da bindiga, a kwashe shanu sun kuma mutane, a kashe waɗanda za a kashe. Da Allah, wanda zai hana arewa noma, me yake so a yi arewa? Yunwa yake so a yi. Idan bana ba a yi noma ba, baɗi za a yi yunwa ko ba za a yi yunwa ba? Kenan ana so ne a jefa ƙasar cikin bala'i. Wannan shi ne manufar masu yin wannan aiki. Ya Allah, duk wanda yake da hannu a cikin wannan, ya Allah, duk wanda yake da hannu ko ruwa ko tsaki a ciki, Allah ka mana magani shi. Allah ka zama da Najeriya lafiya. Kuma kamar yadda muka kira ga gwamnatin tarayya da girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamnoninmu na Arewa su sani haƙƙi ne da Allah ya ɗora a kansu. Duk abin da za su yi su kawo ƙarshen wannan lamari ya zama wajibi a kansu su ɗauki wannan matakai da za su kawo ƙarshen wannan lamari. Mun kuma mu ce musu addu'a, Allah ya taimake su. Sojojin mu Allah ya taimake su. Ƴan sandan mu Allah ya taimake su. Idan akwai guragurbi da suke kawo wannan operation ɗin kafar angulu a cikin sojojin mu ko ƴan sandan mu ko jami'an tsaro, ya Allah ka haɗa su da barayin shanu da ƴan ta'addan ka mata maganin su gaba ɗaya. Ya Allah, idan akwai ƴan siyasa da ke cikin wannan suke ɗaurewa abin gindi saboda bukatunsu na siyasa, ya Allah, duk buƙatar da suke da shi a wajen ka, Allah ka hana su. Ya Allah, buƙatar su ta siyasa, Allah ka yi disappointing nasu. Allah ka yi frustrating nasu. Kafin mu karanta godiya ga waɗanda za mu karanta godiya zuwa gare su, za mu gayyaci shi babban mai masaukin baki kuma hakimin gundumar Tudun Wada kuma Sarkin Zazzau, Alhaji Tahir Muhammad, da ya faɗa mana ko kalma ɗaya ko kalma biyu domin sa wannan taro albarka. Your Highness. A takbir.
Manyan baƙi, malamai, manyan wakilai, mutanen Tudun Wada, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya kawo wannan rana da za a rufe wannan tafsiri na wannan malamin
Ma, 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 ma,
wannan
Mai ƙasa ne da kansa ya gabatar da jawabi, muna addu'a Allah ya saka alkhairi. Kuma ya mana jawabi a taƙaice saboda la'akari da lokaci. Akwai hakimin gundumar Makera, Mara da Alhaji Shehu Tijjani. Mai girma Barade ya ce lokacin shan ruwa ya kusa a ɗauke masa, amma mai girma Barade ya ce Allah ya musu albarka. Haka ne? Mai girma Barade ya ce Allah ya musu albarka baki ɗaya. Da wanda za mu gaisi shi Alhaji Tukur Isa da ya ƙaraso da wuri ya faɗa mana kalma ɗaya ko biyu domin sa wannan taro albarka. Kai, a takbir! A takbir!
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Farko ina miƙa godiya ga hakimanmu da suka halarci wannan wuri, hakimin da suna Tudun Wada da masaukinmu da hakimin Maƙera da suka sami lokaci suka zauna don rufe wannan tafsiri na wannan shekara. Sa'an nan na biyu, ina godiya ga babban malaminmu a Sheikh a Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, wanda ya zo ya ba mu wannan karatu na wata guda. Allah ya saka masa alheri. Da Allah rama shi gangaren wanda ya ba mu ayoyi da wanda aka tambaye shi wanda ba a tambaye shi ba, insha Allah yana ba Malam Kabiru. Allah ya saka mai da alheri. A ƙarshe ina godiya ga dukkan jami'an tsaro, 'yan agaji, dukkan 'yan agajin da suka halarci wannan wuri, da sauran jama'ar da suka zo don sauraron wannan karatu. Muna wa Allah godiya kuma muna roƙon Allah abubuwan da muka saurara ya yi mana amfani gare mu da zuri'ar mu baki ɗaya. A ƙarshe ina roƙon Allah, wannan bayan Allah da suka ziyarce mu, da suka zo don sauraron wannan karatu, da ku da suke wannan karatu, da dukkan baƙin da suka zo don samun nasarar wannan karatu, Allah ya koma da kowa gida lafiya. Da wannan takaitaccen bayani nake ƙara miƙa godiya ta a madadin dukkan 'ya'yan wannan ƙungiya na jihar Kaduna ko ma na Najeriya baki ɗaya. A ƙarshe ba zan ce wani abu ba sai dai godiya ga babban shugaban na ƙasa wanda Allah ya ba shi basira da fikira na ainihin kawo mana Malam Kabiru a wannan yau shekara na huɗu kenan. Muna fata Malam Kabiru ya zo kenan insha Allah illa ma sha Allah. Muna kuma godiya ga wayannan matasa da suka saurari karatu da wa'azi, suka yafe ma juna, suka rungumi juna. Muna roƙon Allah ya musu jagora, ya mana jagora da mu da su baki ɗaya. Da wannan takaitaccen bayani ake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A takbir. Shugaba ya gabatar da godiya ga kowa da kowa. 'Yan jarida da suka yada tafsirin na bana, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi da waɗanda suka ɗauki nauyi baki ɗaya. Akwai Sunna TV, akwai Manara TV, akwai Liberty TV da Radio, akwai DITV da Alheri Radio, akwai FRCN Radio, akwai Nagarta Radio, akwai Freedom Radio, akwai KSMC wato AM Radio, akwai BRFM Azare Bauchi, sun yaɗa wannan karatu. Akwai Progress Radio da ke Gombe da Adamawa, sun yaɗa wannan karatu a lokacin gaba ɗaya. Akwai Dala FM da ke Kano wacce ta yaɗa wannan karatu a jihar Kano da jihar Jigawa da sauran 'yan social media namu. Akwai Garkuwa FM wacce take Sokoto da ta yaɗa wannan karatu a jihar Zamfara da Sokoto da Kebbi, da kuma 'yan social media namu da suka yaɗa a duniya har Ingila da Amerika aka gani, da kuma wato Big Bass Islamic Center wacce ta yi rawar gani gaskiya wajen yaɗa wannan da'awa ita ma ta kafafe na social media da kaset-kaset da sauran abubuwa. Muna addu'a Allah ya saka kowa da alkhairi. Mun isar da saƙon zuwa inda muryar mu za ta iya kaiwa ba da mu da ku duka Allah ya sa sakamakon mu aljanna ranar tashin alkiyama. Allah raba da wannan za mu riƙe a mana addu'a domin rufe wannan majalisi mai albarka a wannan shekara.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. اللهم أنت أحق الأمر ما قضيت، الخلق خلقك والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك اللهم بنور وجهك الكريم الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل وقت هو لك وبحق السائلين عليك، أن تغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، علانيتها وسرها، خطأها وعمدها، ما استغفرناك منها وما لم نستغفر، ما استغفرناك منها وما لم نستغفر. ونسألك اللهم قضاء حوائجنا كلها، دقها وجلها، علانيتها وسرها، ما سألناك منها وما لم نسأل، وأن تغفر لنا ولوالدينا وترحمنا وترحمهم كما ربونا صغارا، وأن تجعل بلدنا نيجيريا آمنة مطمئنة مثمرة متحدة وسائر بلاد المسلمين، وأن تكون لرئيسنا محمد بخاري معينا ومقيتا ومعينا ونصيرا، وأن تحفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن فوقه. ونعوذ بعظمتك اللهم أن يغتال من تحته. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وأن تأخذ بيد رؤساء جماعة